Na karanta wannan ƙuduri da shi wannan sanatan na Amurka, Sanato Ted Cruz, ya gabatar game da Trump, zuwa wurin Trump, shi shugaban ƙasa. A cikin wannan ƙuduri, kaga ba magana ake ma na maganan ƙuntata ma Kiristoci ba. Don saboda in ka karanta wannan ƙuduri za ka ga akwai abubuwa guda biyu da ya faɗi. Da ya ce Amerika za ta ɗauki mataki ga duk wani mutum wanda yake da hannu wurin aiwatar da shari'ar Musulunci. Amerika kuma za ta ɗauki mataki ga duk wani mutum wanda ya ɗauki mataki ga duk wanda ya zagi addini ko kuma ya ɓatanci ga addini. To kaga wannan magana ya nuna cewa ƙasan Amerika da shi shugaban ƙasa Trump musamman, ba ma Amerikan kawai ba, suna da wani manufa a kan Najeriya. Na farko shine a Amerika a halin yanzu a ƙarƙashin shugaban ƙasa Trump, akwai maganan da idan ka faɗi na ɓatanci ko na sukan gwamnatinsa za ka iya rasa aikinka. Akwai jami'u wanda aka daina ba su kuɗi saboda sun yarda sun bari ɗalibansu sun yi zanga-zanga. Akwai mutanen da aka kore su a aiki da aka ƙyamace su a saboda sun faɗi wani ɓatanci akan Isra'ila ko kuma addinin mutanen Isra'ila. To, idan ku can ba za ku yarda a yi ɓatanci ga addininku ba, ko kuma a soki gwamnatinku, to mu yaya za ku tursasa mana, ku ce mana ga abin da kuke so mu yi, ga kuma abin da ba ku so mu yi? Na farko kenan. Na biyu, idan Amerika ta ba ta da matsala wurin yin shari'ar Musulunci ga musulman da ke Kuwait, ga musulman da ke Qatar, ga musulman da ke Saudi Arabia, ga musulman da ke Dubai ko United Arab Emirates, to wane dalili za su zo su tursasa ma musulman da suke Najeriya wanda suka zaɓi cewa su suna son su yi rayuwarsu ne kuma su yi shari'ansu bisa ga shari'an addinin Musulunci kamar yadda addinin su ya zayyana? Saboda haka wani mutum zai zauna can America ya sha barasansa da sunan sanata ko shugaban ƙasa, ka zo ka ce za ka tursasa mana ko za ka hana mu son abin da muke so ko mu yi abin da muke son mu yi a matsayin addinin mu, bai isa ba, kuma ba a yi shi ba, kuma haka ba zai faru ba. Na uku, abin da nake so in nuna mana shi ne, babu fa wata ƙasa a duniya nan da za ta yarda ko al'umma ka zauna ka yi ɓatanci ga addininsu ko kuma ga wani abu wanda suke karewa a matsayin na addini, sannan a ce ba za a hukunta ka ba. Duk a ƙasan duniya akwai wannan doka da suke da har ƙasan Amerika ba. Saboda haka baka isa ka zo ka ce mana wai a matsayin mutane na musulmi su zauna suna gani a yi ɓatanci ga addininsu ko a yi ɓatanci ga fiyayyen halitta, ka ce wai doka ba za ta ɗauki mataki a kan wanda zai fito ya zagi addinin ka bayan kai baka zagi addininsa ba. Wannan magana ne da bai da wani fa'ida, ba magana ne na hankali ba, magana ne na mutum wanda yake bai san abin da yake yi ba. Kuma ina kira ga mutane gaba ɗaya a watsi da wannan magana nasu. Sannan ina kira ga gwamnatin Najeriya mu fito mu nuna masu cewa ba su isa su hana mu mu yi addinin mu ba, ba su fito kuma su isa su hana mu faɗin ra'ayinmu ba, ba su kuma isa su fito su hana mu ɗaukan mataki akan doka, bisa kan doka, ga duk wani abu, duk wani mutum wanda ya ɓatanci ga addinin ba. Wannan ba magana ba ne. A matsayinmu na ƙasa da muka shekara 65 da samun 'yancin kai, Trump da shi da sanatocinsu da sauran mutane ba su isa su hana mu mu yi abin da yake mun ga cewa ya daidai da addininmu da kuma al'adarmu ba. Mu ba Amerika ba, mu 'yan Najeriya ne. Sannan kuma duk wanda suke son su yi abin da za ko ba na sa in dai ka ce kar a zo ƙasanka ko ba za ka ba mutum biza ba, to ya za a kai kuma ka zo ƙasan wani ka ce mishi wai kai ga abin da kake so wai yayi, dole kuma sai yayi kan wannan? Idan zai tsire mu ne ya tsire mu, idan zai gaɗe mu ne ya gaɗe mu, idan zai soya mu ne ya soya mu, idan zai balangu ne ko da waina da mu, duk abin da zai yi, amma ba su isa su hana mu mu yi abubuwan da yake daidai da al'adunmu da addininmu a matsayinmu na ƙasa gaba ɗaya ba. Ban ga dalilin ma da mutanen da suke cikin gwamnati suke jin tsoron su ba a Amerika ansa ba. Ina sanatocinmu suke, ina Waɗanda suke kan karagan mulki ba ku iya fitowa ku ba su ansa. Shi wanda ya ɗauko wannan ƙuduri na tursasa ma Najeriya na amfani da maganar addini, ai sanata ne. Ban ga dalilin za a ce waɗansu sanatocin Najeriya ba za su iya tunkaran su su gaya musu gaskiya ba, ko kuma su yi magana. Tsoron me kuke ji? In an ce kar ka je Amerika, sai me zai faru? To an ce kar ka je lahira ne, ko kar ka je aljanna ne, ko mene zai ba? Ba wani abu ba ne ba. Mutane ku fito gaya musu gaskiya. Kun ga irin sauran ƙasashen duniya inda shi shugaban ƙasa Trump yake fitowa ya magana, su ma suke fitowa suna bashi ansa. Haka ya kamata mu yi a wannan ƙasa namu. Saboda haka ina kira ga jama'a, a halin yanzu ma ba abin da ya kamata ma a yi tukuna banda shine a goya ma wannan shugaban ƙasan baya. In dai shine ba sa so, to a yanzu ma za a fara son sa, saboda ga dukkan alamu ba ma wai kawai suna maganan wai ana tursasa ma Kiristoci ba. Abin da suke magana a kai shine suna neman su hana mutane addinin su, kuma su bari kana zaune ana ci maka mutunci ko ana cin mutunci addini ko ana cin zarafin addinin ka, sannan ka ce ba za ka fito kai magana ba, bayan su a ƙasansu ba haka yake faruwa ba.